A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kira ne na musamman zuwa ga gwamnatin jihar Kano tare da dukkan girmamawa da mutuntawa da kuma dukkanin fata na alkhairi dangane da abin da ya shafi wannan matsala ta shehin malami Malam Lawal Abubakar Triumph, duba da yadda lamarin nasa yake ta ɗaukan dimensions kala-kala. Amma tare da haka hankalinmu bai tashi ba, ba mu cikin firgici, ba mu cikin damuwa, domin mun sani cewa al'amarin yana hannun gwamnatin jihar Kano ne. Gwamnatin da muke da yaƙini akan cewa gwamnati ce da ta kafu akan gaskiya, kuma ba za ta lamunci kowane irin rashin gaskiya ko almundahana ta gilma ta gabanta ba tare da ta yi ƙoƙari ta yi tackling ɗinsa ba. Abu na farko shine da akwai bayani da 'yan uwa suke ta gabatarwa dangane da abin da ya shafi wannan subcommittee da Majalisar Shura ta fitar na adadin mutum 9, da abin da wannan subcommittee ya kunsa na rashin balancing tsakankanin ɓangarori guda biyu. Ɓangaren sufaye 'yan ɗariƙa akwai Tijjaniya uku, Ƙadiriya uku, wanda wannan duka tafiya ɗaya ce. Amma ɓangaren Izala ana da mutum uku ne kawai. Kaga ɗariƙa tana da mutum 9, Ahlus Sunna suna da mutum uku, kaga babu balancing, wanda 'yan uwa suna ta ƙorafi akan wannan, wanda mun san tuni ya ce gaban gwamnati kuma za ta kalle shi da kallo irin na adalci. Abu na biyu shine abin da muka gani a cikin abin da ya shafi shi kwamitin shura ɗin, wanda babu shakka ya ba mu mamaki matuƙa, kuma a kyakkyawan zatonmu gwamnati bata san da an yi haka ba. Wannan shine uzurin da za mu bata. Amma babu shakka mun sani cewa da akwai official list na adadin members wanda gwamnatin jihar Kano ta fitar, ta ce waɗannan su ne members na kwamitin shura, mutum 57 cikin abin da ya shafi ɓangaren wakilci na malamai daga ɓangarori daban-daban na addini. Akwai ɓangaren Ahlus Sunna, akwai ɓangaren ɗariƙar Kadiriya, akwai ɓangaren abin da ya shafi Tijjaniya, akwai ɓangaren abin da ya shafi 'yan kasuwa na jihar Kano da kuma manya-manyan ma'aikata na ita jihar Kano ɗin, wanda jumillar members na wannan kwamitin shura mutane ne guda 57, wanda gashi insha Allah za mu sanya wa 'yan uwa su kalli wannan list. Idan muka kalli wannan list ɗin da kyau, za mu ga babu sunan Malam Abubakar Maɗatai. Amma abin mamaki, lokacin da aka zo aka zauna da majalisar shura akan matsalar Malam Lawan, sai muka ga Malam Abubakar Maɗatai a high table a tare da wannan kwamitin na shura, suna tattaunawa akan ita wannan ƙadiyya ko wannan matsala ta Malam Lawan. To abin da muke tambaya ga gwamnati ko kuma mahukunta waɗanda abin ya guce ta gabansu suna gani shine, menene ya kawo Malam Abubakar Maɗatai cikin wannan kwamiti alhali baya ciki? Menene abin da ya kawo shi? Tare da cewa abin da ke tsakaninsa da shi Malam Lawan na saɓanin ra'ayi da saɓanin fahimta da adawa da raddi da ike masa mai zafi abu ne da ike sananne. Wace ƙofa ce aka buɗe aka ce Abubakar Maɗatai ya shigo shi ma ya zo ya zauna a yi da shi? Dama meeting ko kira da aka yi na kwamitin shura ƙofa ce buɗaɗɗiya ta cewa wanda ike memba ne da wanda ba memba ba shi ma ya shigo ya zauna. To babu shakka wannan abu ne da ya sa mana damuwa, ya sa mana ƙaiƙayi, wanda a kyakkyawan zatonmu shine ita gwamnatin Kano ba da saninta aka yi wannan ba, wanda idan ya kasance da saninta aka yi wannan, to zai cire mana ko zai sa mana damuwa ko shakka dangane da zaton da muke da shi kyakkyawa a kanta, akan cewa to da akwai kuma wani abu kenan da ake ƙoƙarin a shirya wanda ike ba bai dace da tsari ko kuma bai dace da yanayi na adalci da ake kyautata wa ita gwamnati zato a kansa ba. Don haka cikin ladabi da girmamawa da kyakkyawan zato da fata na dukkan alkhairi muke yin kira zuwa ga gwamnatin jihar Kano akan cewa ta kirdada adalci kamar yadda wannan shine ɗabi'arta kuma shine abin da ake mata kyakkyawan zato a kansa, akan cewa ta ƙara duba wannan kwamiti da wannan zama da ake yi, akwai waɗanda ba 'yan kwamitin ba an ba su dama sun shigo. Wannan shine mutum na farko da Allah ya iya nuna mana shi muka gan shi, shine Abubakar Maɗatai. An sun shi an shigo da shi cikin wannan tafiya. Menene sanadiyar shigo da shi alhali baya cikin members? Wannan alama ce ta cewa la'alla akwai wani abu a ƙasa. Mu kuma abin da muke so shine duk abin da za a aikata, duk abin da za a yi a haska wa duniya ta kalla, duk abin da za a yi da sunan taimakon al'umma ko kuma taimakawa addini, to a yi abin da za a gina shi akan tushe na gaskiya. Bawan Allah nan baya cikin kwamiti na shura, me ya shigo da shi ciki? Kaga babu shakka yayi sinki ne ya shigo. To a duba me ya shigo da shi.
Waye ya shigo da shi? Waye ba shi damar ya shiga? Sannan menene hikima da take ƙarƙashin shigo da shi cikin wannan tafiya? Duk abin da yake da ƙaiƙayi ko rashin gaskiya ya kamata a ƙaurace masa, saboda duk abubuwan da ake akan idon duniya ake yin sa, kuma mutane da yawa suna kallo, kuma ababen zargi sukan tashi lokaci zuwa lokaci. Duk da alhamdulillahi muna da nutsuwa kan cewa muna da wakilci kyakkyawa, amma tare da haka wannan ba zai wadatar ba, sai an karkaɗe dukkanin wani abu da zai iya zuwa da shubaha. Bawan Allah nan baya cikin 'yan kwamiti, me ya shigo da shi? Wannan amsa ce da la'alla za mu buƙace ta, amsa ce da za mu buƙace ta ko daga bakinsa shi da ya shiga ya faɗi waɗanda suka shigar da shi, dalilin shigarsa, ko kuma waɗanda su suka shigar da shi ɗin mu je me yasa suka shigar da shi, kuma ina dalilin shigarsa, alhali ba shi daga cikin waɗanda suka su ne members na shi wannan kwamitin shura ɗin. So wannan abubuwa ne biyu kenan a taƙaice da muke da kira na musamman da babban murya zuwa ga gwamnatin jihar Kano da ta kalle su da ido na basira, kuma ta yi adalci, kuma ta yi abin da ya kamata ta yi a kai, wanda yake shine zai wanzar da nutsuwa a cikin zuciyar kowa, kuma kowa ya samu tabbaci akan cewa lallai an shirya adalci, kuma babu wani abu da ake kitsawa a ƙasa wanda zai zamto akwai cutarwa zuwa ga shi malamin da kuma abin da ya shafi yan uwa da suke tare da shi. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.